Lamarin da yana matuƙar ciwa 'yan kasuwar tuwo a ƙwarya, la'akari da yadda wani lokacin suke asarar abokan hulɗarsu kamar yadda suke bayyanawa.
Gaskiya ba ma jin daɗi, saboda duk mutumin da yake gudanar da kasuwanci, ka zo ka ajiye mar abu a gaban, musamman mota, ka zo ka faka mutum a gaban shago, ya tare ma gurin sana'a, wani kuma yana so zai zo ya faka ya sai kayan ka, ba dama.
Za ka ga wani zai zo ya nuna ma shi wani ne ko dai da makamantan haka, mu kuma zai zo ya cutar da mu ne, ya faka a gaban kasuwar mu. Kaga duk haka bai dace ba.
Kan wannan batu ne muka tuntuɓi Nasiru Umar Yargoje, muƙaddashin kakakin gaban hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa da ke nan jihar Jigawa, inda ya bayani kan yadda ya kamata masu ababen hawan su ajiye su bisa tsarin doka.
To za a iya fakin a ɓangaren dama, za a iya fakin a ɓangaren hagu, amma a ƙasa ƙasa inda ake ce ma parking space ɗin, inda kafaɗan titi ya ƙure daga tsakanin titin na gaske da kuma lambatu ko kuma magudanar ruwa. Sannan idan titi hannu ɗaya ne, idan wani ya riga ya fakin a hannun dama, to ba za ka zo a hannun hagu saitin shi kai fakin ba, shine muke ce ma double parking, ba a yi. Idan wani ya riga ya fakin a hannun dama, ko dai ka koma gaban shi ko bayan shi a hannun dama, ko kuma idan a hannun hagu ne za ka yi fakin, ka wuce saitin inda yake, amma ba za a ajiye mota a hannun hagu kuma a ajiye wata a hannun dama ba, shi ma laifi ne da ka'ida, ba a irin wannan fakin nan.
Yargoje ya kuma ƙara da bayyana irin takidin da doka ta yi ga waɗanda aka kama da aikata wannan laifi.
Akwai tanajin doka wanda take hawa duk wanda aka samu da irin wannan laifin. Wannan laifin shine muke ce ma road obstruction, ma'ana ka hana wani yin amfani da titi, hana wani damar yin amfani da titin. Ka yi laifi kuma za a iya kama ka a yi maka hukuncin wannan. Ga ka'ida abin da muka yi ga irin wannan, za mu ɗauko motar janye motoci, za mu janye motar ka, za mu kai ta a ofishinmu. Idan ka zo za ka biya tare wannan laifin na ajiye mota a kan titi, sannan kuma ka biya tara ko harajin an jawo maka abin hawanka, kuɗin da aka kashe wajen jan abin hawan, kuma za mu iya gurfanar da mutum a gaban kotu.
Hukumar ta ce a shirye take wajen ganin ta haɗa gwiwa da sauran hukumomi domin ganin bayan wannan ɗabi'a, la'akari da irin tarin illolin da take haifarwa.